Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan sabon shiri da muke tattauna matsalar ƙasa da ƙasar mu ta faɗa a ciki na food insecurity, wato matsalar rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci. To, yau mun sami babban baƙo wanda ya zo domin ya bamu tasa gudunmawa akan wannan maudu'i da muka gaggabatar muku a baya. Muna so yanzu zai gabatar da kansa, za ku ji daga bakinsa.
Sunana, salamu alaikum yan uwa, sunana Abdullahi Hassan, an fi sani na da Shazi.
To, Malam Abdullahi Hassan, barka da shigowa cikin wannan shiri. Kuma muna tattaunawa ne akan, kamar yadda na faɗa da tun da fari, akan ƙasa ta shiga wani yanayi na da ba taɓa, matsanancin yanayi da bamu taɓa ganin sa ba a ƙasar nan, wato na food insecurity, wato rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci. Ta kai ga tun mutane suna iya cin abinci a rana da sau ɗaya da ƙyar, har ta kai ga wato ainihin wasu suna iya kwana ne ba su ci abinci ba. A misali, akwai wani almajiri a wata unguwa Jambulo da ke birnin Kano, ya shiga wani gida bara, yake cewa ya je da abincinsa ga yake roƙon cewa a taimaka masa da miya ko mai zai ci abinci. Matar gidan sai ta fito ta ce masa, "To, ina abincin?" Ya ce gashi. Sai ta karɓa abincin, ta je ta juya 'ya'yanta da suka cinye, ta dawo ta ba shi kwanon, ta ce don Allah ya yi haƙuri, shi a kukan daɗi ma yake, tun da miya yake nema ko mai yake nema, ita yau 'ya'yanta kwanansu kusan 2 ma ba su ci abinci ba. To, yaron fitowar da yana kuka shine a mutanen da ke kusa da wurin suka tambaye shi lafiya, shine yake ba da labarin abincinsa matar gidan nan ta ƙwace masa. To, sannan ne mutane maƙota suka san a wannan hali da suka shiga. Sannan kuma misali na biyu, a cikin dai birnin Kano akwai wani magidanci a unguwar da ake kira Duniyar 'Yan Garu a yankin Kurna. Shi saboda tsananin rayuwa ya zo ya siyar da takalma yake sayarwa, ya ga kullum jarinsa karyewa yake, kullum jarinsa karyewa yake, sai ya zo ya ce da matarsa to shi dai yau ya sayar da gaba ɗaya ragowar takalman, ya karyar da su, ya sayar da su akan ₦200,000. Don haka abin da yake buƙata da ita, ga ₦150,000 ta riƙe, shi kuma zai riƙe 50,000, sai kuɗin mota ƙasar cikin gidan nan ko ƙasar wajen ƙasar nan, duk inda ya ta samu zai tafi neman kuɗi, ko shayi ne ko dako ne zai je. In Allah ya bashi abin da zai dawo ya riƙe su, to shikenan. Allah bai sa ya samo ba, suka ci gaba da communicating da su. In ya wuce wani lokaci da ya kamata shari'a ta je kotu a rubuta mata gaiba ta yi aure, gida gidansa ne ta riƙe, ‘'ya'ya ‘ya'yansa ne, shi da ita ta kula da su. Don haka abin ya kai wani matuƙar tsanani da ake fama da al'umma sun rasa yadda za su yi, suna neman mai ceto. Amma da farko tambayar da zan fara yi shine, shin a Najeriya yankin da kake zaune, ka yadda cewa an shiga wannan matsala ta rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci a Najeriya?
To, kamar yadda ka faɗa, hakika an shiga haka, wanda kuma alal misali idan muka duba Ƙur'ani ya mana gori guda biyu, yake cewa allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawfin. Yawwa, idan aka firgita ku da yunwa, aka firgita ku da tsoro, to an gama cinku da yaƙi. Akwai misalai da ba za su ƙididdigu ba. Na san maƙwabcina, yawwa, wani ana kiran a can inda nake zaune a Maidile, ana kiran gidan wai gidan dauɗa. Me yasa ake kiran gidan gidan dauɗa? So saboda duk wani abin da ka sani na datti, na ƙazanta, na yadda za a yi a samu abinci ko akan bola ne. So sun san da za su a tura yara su je su samo wannan abincin, su yi kale, su yi abin da ya kama da haka, a zo a haɗa Misali irin an zub da tuwo, irin an zub da tsaki ɗin nan, irin wa'innan 'yan gobe garin ɗan wake, ai ruwan ɗan wake. To dukkan wannan abin nan wallahi sukan tattaro su zo su haɗa, su zo su san yadda za su tsaftace dai su yi abin nan, su yi abinci. So da muka bincika aka ce ai mijinsu ya tafi Lagos, watansa 6 bai dawo ba. To daga wajen ne fa mutane aka ce to shikenan, duk wanda Allah ɗan hore masa ya ɗan ɗibi wani abu ya kai. So wannan kenan a birni kenan. So akwai wani ƙauyen da muka je ana kiran ƙauyen Gatuta. Wanda da na je can na ga irin rayuwa, na ce to lallai ɗan birni wataƙila yana cikin gata da jin daɗi komin wahalan da yake ciki. Domin mun je mun san kwana 3 za mu zo kafin lokacin. Muka aika cewa za mu zo, amma da muka je mai mashin ɗin da muka ciniki na ce zan ba shi ₦2,000 misali. A ya ce in ba shi ₦2,000, na ce ina? Ya ce ai 2,000 ɗin nan, haba ya zan baka 2,000 akan mashin ka shigar da ni ƙauye karkara? Na ce a zan baka dai 1,000. Na ga dai ba yadda za a yi, dole na yadda na zan ba shi 1,500. So da ƙyar shigen da muka hau mashin ɗin nan, ni da kaina da muka je na ƙara masa 2,500. To da muka je, a point ɗin nake son na miki a nan, abincin da aka shirya mana shine wani abu wai rummace, ban taɓa jin sunansa ba, rama aka dafa mana da tsaki. Tsakin gero aka dafa aka sa kanwa. Duk garin an nemi siga an rasa, sannan kuma ruwa pure water da za a sha a garin, na rijiyar ma ba balle pure water. So amma abin mamaki, 'yan siyasa suna shigowa suna kamfe a wannan wajen. So saboda haka so da yawa idan ka ga almajirai suna a birni suna bara, so kar ka ɗauka cewa a'a wai suna shan wahala, a'a gudun wahala suka yi suka zo wannan abun. So saboda haka gaskiya wannan yanayin ya munana. Akwai misalai da yawa. Akwai misali wasu 'yan mata biyu da na zo da daddare ƙarfe 11 na zo na sami a gindin masallacin gidanmu. Ƙofar gidana haka akwai masallaci. Wallahi 'yan mata ne guda biyu ƙanana haka na same su. Sun kwanta suna bacci. A sun kwanta sauro yana cizon su. Sai na ce kai, daga ina kuke? Suka yi sun zo bara ne kuma sun ɓata hanyar gida. Kun ɓata hanyar gida? Eh. Baran me? Baran abinci, suna can babarsu bata ci ba. Idan ka je za ka ga gidan haka, muka dai ɗan tattambaya haka da sauransu, suka faɗa mana unguwar har na je. Shikenan da na je akwai wani ɗan banga ma, ɗan banga na faɗa masa ya raka mu. So da muka je muka samu gidan rabinsa ya rushe, irin ruwan sama ya baban tana ciki tana jiran su dawo ta kawo abinci. Ka gani? Akwai lokacin kuma alal misali muka je muka samu sun tsinko tafasa a gefe za su dafa, amma ba su da kuɗin ashana balle gawayi. So gaskiya wannan shine irin rayuwar da talaka yake ciki a nan yankin. Akwai misalsalai da dama.
To Malam Abdullahi, ban sani ba a ganinka ko kuma bisa abin da kai ka fahimta ko ka gani a zahiri ko kuma ka ji masana suke faɗa, me ya janyo wannan yanayi da aka shiga na wato ainihin rashin tsaro, mummunan rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci a Najeriya?
To, Allah ta'ala dai bai taɓa halittar rai, bai halitto wa rai abincin da zai ci ba. Yawwa. Saboda haka abincin yana bi ta hanyar wasu. Idan ya bi ta wajen hansu kuma bai isa ga talaka. Sannan kuma Allah muka haɗu da al'adar wata al'ada da sunan addini na komai an sallama wa Allah. Yawwa, muka bar kyakkyawan maganganunmu da ɗabi'unmu na cewa Allah ya ce tashi mu taimake ka, tashi in taimake ka. Misali, Shi Bahaushe daga ka ja aya ka fasara ma ka ce Allah ne ya ce a yi haka, to shi kenan ya gamsu. Ko ba daidai ba, wanda hakan shi ya jefa shi halin da ke a ciki. Misali, harkar da ake na kidnapping haka da sauransu. Idan aka kashe mutumin kudu guda 100, duk duniya, duk Najeriya ma tabbas sai ta tashi. Ko biyu ba za a iya kashe musu ba, a zauna lafiya. To amma mu mun yadda. Saboda haka miyagun malamai da suke wa'azi na yadda ka sallama wa azzalumi, ka sallama wa ɓarawo wanda ya saci dukiyanka, to wannan shine ita ce babbar matsalar mu. Wannan shi ya jawo wannan. Kuma ina kuma tsoratar da malamai. Yanzu haka talaka ya fara ganewa. Da malami idan ya faɗi abu shikenan ya zama ƙanƙat. Yau a social media malami zai ja aya ya fassara bisa son zuciyarsa, wani ba arabi ba boko ya ce ƙarya kake, ba haka ba ne. Kuma ka duba shi wannan talakan da ya faɗa shine gaskiya ne, domin Allah Ta'ala ba kowa hankali. Yawwa, idan malami ya ja maka aya ta ce 2 plus 2, ta ce 3, malami ya ce 3, to ƙarya ne, ba fassara ba ayar Allah ba ne. Kowa zai iya gane wannan abun. Idan kuma ya ja maka hadisi, hadisi ya ce 3 plus 2, 3 plus 3, uku a haɗa da uku, sai ya ba da result ya ce 5, to ka tabbata ba hadisin Annabi ba ne. To saboda talaka zai gane nan da common sense. Saboda haka in ka ce Allah ya ce ya abin, shi talaka zai gane ƙarya kake wa Allah. Zai ce wai ba addini ya karata ba, ba malami ba, fassaran son zuciyan ita ya fassara. Ko an fara abin nan, ko wannan zanga-zangan da aka yi a baya ɗin nan, ai wannan is a typical example. Malamai yawa suka yi ta wa'azi kar a yi zanga-zanga, haramun a musulunci, amma ba kula su ba. In ka duba mutanen da suka fito zanga-zanga, ka gani rabin su, ɗaya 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 ɗayan 1 bisa 10 ba sa zuwa tafsiransu, ka gani. Amma al misali wanda suka mobilizing ɗin zanga-zanga kuma jama'a suka ansa musu, miliyoyi suka fito, ka gani. So wannan shine.
To, tambaya ta gaba, a taka fahimtar ya za a sami meye mafita, ma'ana meye solution ga wannan yanayi da muka samu kanmu ko aka jefa mu a ciki na wato food insecurity, rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci a Najeriya?
To, inda na fi sani nan ne yankin arewa. Yawwa, a yankin arewa kamar yadda na ɗan faɗa baya, wato aƙida ta addini ta komai an sallama Allah ne ya ƙaddaro, Allah ne ya haka. To amma da yadda za mu yi koyi da 'yan kudu, ɗan siyasan da za mu zaɓa sai mun ga wane ne shi. Yawwa, sannan kuma shugaba ko kuma shugaban al'umma, community leaders haka, shugabannin gargajiya. Yawwa, mu ga wanne irin mutane ne ke zuwa wajensu suna haɗa kai da su ana cutan talaka, ana sai da filaye, ana ƙwace gonaki haka da sauransu. Ka gani, talaka guda 10, guda 5, ku ce ba ku yadda ba in za a ƙwace muku fili ko za a yi wannan abu da sauransu. Yawwa, sannan saboda haka mu yi ƙoƙarin mu ilmantar da kanmu mu sani. Ina jin shekaru 5 da suka a baya, mu 19 state ne a arewa, amma 'yan Imo wanda suka rubuta JAMB suka shiga university sun fi dukkanin 19 state na arewa. A samun gurabe a jami'a wanda suka shiga. Ka gani, inda zama ga zaka gane, ka dubi layin gidanku gabar da dama, ka ƙirga, ka ce gidan wane wane ne ke karatu university. Su a gida ɗaya zaka samu graduate guda 30 da ɗa da jika da kaka. Wani kuma family sun kai 100 amma ba su da graduate uku. So akwai wayannan abubuwa a rashin ilimin da za a jefa. Idan za mu tashi mu yi karatu ko na yaƙi da jahilci ne. Yauwa, sannan kuma ku 'yan media idan za ku dage wajen wayar da kan mutane, ka gani, nan da nan za a achieving ɗin wannan goal ɗin. Ko da yake alal misali idan na ce ilimi, a domin a gani na wayar da kai wa al'umma su san haƙƙinsu ya fi ilimi. Gwagwarmayar NEPU da Malam Aminu Kano ya yi aka zo inda ake yanzu, ai in ka duba dukkansu malamai karatu a tsangaya ne, daga allo suke, amma suka hana 'ya'yan Turawan Ingila da magoya bayansu Cimma abin da suke so. Kani yau gashi muna cin arzikin Malam Aminu Kano. Yawa, so saboda haka a mutane ko ba su yi Arabi ba su yi boko ba, media za ta iya wayar da kansu. Yawwa, a nuna musu haƙƙinsu, shin a musu bayanin yadda ake jawo da ɗan 'yan majalisa. Yawwa, yadda kuma ya kamata a yi zaɓe, su kafa ƙungiyoyi na al'umma na sa ido. Yawwa, misali sukan iya zuwa wajen majalisa ko wasu ƙungiyoyi masu zama kansu irin su Kaja da sauransu. Yawwa, ko kuma irin su MacArthur, su ce a ba su constituency project na ɗan majalisa ne, a bibiya a ga to ya ce zai aiki kaza lokaci, ina aikin yake? So ina jin da aka yi ƙoƙari aka yi wani struggle ɗin, ko media kuka wayar da kan mutane, to tabbas za a yi achieving ɗin nasara akan wannan abun.
To, tambaya ta gaba, misali ka ambaci 'yan siyasa, a zaɓi 'yan siyasa ko kuma nagartattun 'yan siyasa. Ban sani me alaƙar 'yan siyasar da aka zaɓa da halin yunwa da al'umma suke ciki, ma'ana rashin tsaro na abincin da al'umma suke ci?
Akwai alaƙa kuwa mai kauri sosai. Idan aka ƙara, ba a taɓa ƙara kuɗin man fetur ba, ɗan siyasa ya zo ya ce ba a kyauta ba. Ɗan majalisa da gwamna duk shiru suke yi. Yawwa, wannan kuma duk lokacin da aka samu matsala, wani abu ya cuta ta hanyar yan majalisanka, ta hanyar ko gwamnanka ya kamata ka bi. To shi ya yadda tun da ka zaɓe shi ba za ka ƙara ganinsa ba. Kuma gwamnonin nan, 'yan majalisun nan suna iya hanawa. Yau idan suka ci almisali subsidy ɗin da aka ba ɗin amina mun bayar kaza ne, shugaban ƙasa bai iya, bai isa ba, bai isa ya hana ba. Yauwa, idan gwamnoni kaman guda 10 suka haɗa kai suka ce to mu fa ga abin da muke so, dole a musu wannan abun. Yauwa, to saboda haka matsalar talaka 'yan siyasa ne. Yauwa, kamar yadda aka sani kuma almisali su kuma almisali 'yan siyasan mu na yanzu ba su da sadaukarwa. Yauwa, Umaru Musa Yar'Adua misali ya rage kuɗin mai, ya yi kaza, ya ce dai daidaita kaza, zai daidaita kaza. Ka gani ƙarshe ba kashe suka yi ba, kisansa suka yi. Dole to kowane ɗan siyasa shi bai da ya sallama ba. Abacha ya ƙara ya kafa PTF, ka gani, so muka ga outcome project kala-kala, ka gani, asibiti ne, education, hanyoyi ne da sauransu, ba inda PTF ba ta shiga ba. To amma kuma nan ninkin so nawa, so nawa, so nawa, so nawa aka ninninka. Yawa, so saboda haka kuma babban abin takaicin shine yau yadda mumini zai mutu, zai yadda ya mutu akan Allah da Annabi, to haka shi faɗan siyasa ya yadda ya shahada ko mutuwan ma ya mutu shahadar ƙuda saboda kare manufan Bature, manufan IMF, gani, manufan Paris Club, manufan in ka ƙi za su cuna ka, ai ka yi laifi kaza, ka yi laifi kaza, ka yi laifi kaza. Dole shi yasa ba za su taɓa zaɓowa ba sai sun samu wani fitaccen lalatacce la'antacce su ce to kai ne za ka zama kaza. Yawwa, shi kuma yana gan cewa tun da ya saci arzikin jama'a ya kai ƙasarsu, ko kuma ya yi wani laifi, ko cocaine pusher ne, an wanke masa bisa shar'i, idan kawo za ka mana kaza, to fa ba zai dai saba ma wannan yarjejeniyar ba. Wannan shi nake gani a ra'ayina.
To, na fahimta dai, wato 'yan siyasa sun ba da gudunmawa gagaruma wurin samar da wannan rashin tsaro na abincin da al'umma za su ci, misali ta fuskar ko da kamar yadda na ji wani shahararren ɗan jarida yana faɗa cewa bai ji wani ɗan siyasa ba ko gwamna ko ɗan majalisa ko ɗaya da aka janye tallafin fetur ya ce ni al'ummata za su cutu, ban yarda da janyewa ba. Na fahimta, wato ta wannan fuska kake so al'umma su kalli yadda 'yan siyasa suka taka rawa, wato negative role, wurin ƙara jefa su a cikin wannan yanayi da suka samu kansu kenan.
Tabbas, ku 'yan media ku dage ku koyawa 'yan majalisa, a talakawa, a wayar da kansu yadda za a yi kiranye. Yawwa, duk ɗan majalisan da aka samu abin nan, ina jin 51% da ake buƙata na ƙuri'a, a karantar da su da za a je INEC a karɓi rijista, A koya musu yadda za a karɓo kati, yadda za a yi sign, yadda za a bi na kowa, a ce to ga yadda abin idan aka kira ɗaya, biyu, uku, wannan ya isa. Saboda haka 'yan majalisa da sauransu su ne matsalanmu, domin su za mu fara gani kamin ka ga shugaba. Yawwa, idan suka ce yau kar ka yi, bai isa yi ba. Ka gani? Kuma ga rashin yanzu, al misali mu ɗauka nan arewa, muna 'yan majalisa na 19 states muke da shi, ko har da Abuja 20, ko da kuma bar Abuja tunda ta kowa ce. Yawa, 19 state da muke da shi, mu ne majority a duk yadda aka yi, a duk kowane party. Ka gani? Mu muka fi shan wuya. Ka duba irin su Abdul Ningi kwanakin da suka yi magana, ka gani, gaba da aka abin ɗinsa. Ka duba Indimi, Indimi sai da ya lashe amansa a jam'iyyarsu ɗaya, amma sai da ya lashe amansa tukunna aka dawo da shi. Ka gani? Kowa yana tsorata, kowa ya tsorata. Ka gani? Saboda kowa, alal misali, to za a maka kaza. Ka gani? Shi kuma talaka bai ganin amfanin wannan abun a jikinsa. Yes, in ka je ka ba malamai haka taro sisi, shikenan, to sai qulillahumma. Ka gani? Wanda kuma ina tsoro wa malamai, kamar yadda na so in faɗa a baya, industrial revolution irin wanda aka yi wa Turai. Kuma talaka ya tashi ya gane cewa wallahi banda juyin juya hali, banda juyin juya hali, ba abin da zai canza wannan ƙasar. Kamar yadda aka faɗa a ba kwanakin baka cewa an yi zanga-zanga, wahala ta ƙaru. To ai zanga-zangan sau ɗaya kuka yi. Ku yi so biyu, ku yi so uku, ku yi so huɗu, ku yi so 100, ƙasar ta tsaya cak. Ka gani? Dole wannan Mao ya taɓa zuwa zai tsallake kogi da mutum, lokacin suna a fafutuka, suna kauda wa'annan 'yan jari hujja. Za su tsallaka wani ƙauye, akwai wasu 'yan jari hujja masu gidajen gona, sun je sun tare, sun ci dukiyar al'umma ka da sauransu. Ga kogi ya zo, su wajen 800, su wajen 8,000 ne, a 8,000 ne haka ina jin, sorry, 80,000 ce. To yanzu ba kwale-kwalen zai ɗauke mu, kawai mu tsallaka. Suka tsallaka 52,000 suka tsallaka, sauran suka mutu a cikin ruwa. Yau ba a sun yi achieving ba.
Kamar ya suka mutu?
Ah, ruwa cinye su, ba su iya ruwa ba. Wanda suka yi badam-badam suka iya, ba su gaji ba har suka kai gaba. Wanda kuma ba su iya ruwan ba, ba su yi abin nan ba, amma kawai saboda neman yanci a gu ɗaya. Yau ga abin da China ta zama abin sha'awa a duniya. Ka gani? Amma ba yadda za a yi, kana zaune, al'ada ta Bahaushe, ai yanzu ka abin nan sai addu'a. Addu'a, akwai addu'a Allahumma ta neman aljanna. Ka gani? Akwai addu'a kuma ta gwagwarmaya. Ba da za ka yi, almisali, addu'a ta tuƙa maka tuwo, ta kawo maka masara gida, ta dafa, ta ci da kai. Yawwa, saboda haka Bahaushe, ku dubi abin da yake cewa, Allah ya ce tashi in taimake ka. In baka tashi ba, Allah ba zai taimake ka ba. Wannan kuma ya dace da inda Allah Ta'ala ke cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza mutane ba sai mutane sun kawo canji da kansu. Ka gani? So saboda haka wannan shine.
To, in na fahimta abin da kake cewa, irin barazanar da su kamar ruling class suke wa ɗaiɗaikun 'yan majalisa da suka ɗan yunƙura su ɗan faɗi wata gaskiya, shigen kamar Abdul Ningin da Indimi, wanda aka sa suka yi bayan sun yi aman suka lashe, saboda an cire su daga kan wato ainihin wata gwaggwaɓar kujera da suke riƙe da ita, musamman ma shi Indimin. To irin wannan barazanar, to su ma kana nufin talakawa su yi wannan barazanar ta hanyar shi ma ya zama yana fuskantar wacce barazanar za a yi masa kiranyi, sai ya zaɓa barazanar ya ban majalisar ce ta fi, ko barazanar ya rasa wancan mukamin da aka bashi na temporary mukamin cikin majalisar. Ina jin ina fahimta kamar kake nufi.
Haka matsalar talakawanmu na arewa, lokacin da Abdul Ningi ya yi wannan boren, ya kamata a ce mutum 100,000 kaza sun fito a kwa da jihohin arewa, ko da Kaduna, Kano, can Bauchi da su Gombe da sauransu, a fito a yi zanga-zanga a nuna masa goyon baya. Ka gani? Indomi lokacin da a fito arewa, ko da wasu jihohi haka, su mara masa baya. Ka gani? Irin su Sanata Gobir, irin su wani da sauransu, wanda suka aka san su da jajircewa, a mara musu ba. Amma ba ruwan talaka. Shi talaka da ɓarawon da ɗan na kirki kirkin duk mutanen banza ne a gunsa. Ka gani? So saboda haka wannan Shi wannan rashin goyon bayan da ake nuna musu, to fa ba su da madogara. Yawa, da za a fito a mara musu baya, a nuna musu to eh, gaskiya abin da ai ba a kyauta ba. Yawa, ba a kyauta muku ba, mu kuma na goye da baya. Shikenan, idan ya ƙara sai tsayawa zaɓe, ya samu ƙuri'u masu kyau da suka fi na baya. Yawwa, ko kuma ya samu mukami da ya fi na baya. Yawwa, su kuma wa'ancan mutane a nuna musu ba a yi. Ka gani? To na alal misali, wani ɗan siyasa zai shiga, domin ɗan siyasa bai san Allah ba, bai san Annabi ba, bai san Ƙur'ani ba, bai san hadisi ba, bai san Bible ba, bai san Jesus ba. Me ya sani? Ƙuri'a. Akwai wani ɗan siyasa da zan bayar da misali da shi, wallahi a nan Kano ne. Ka gani? Ake masa matsala, ake masa, to kai ka haƙura ma tun da pressure ta yawa. Ya ce, kaga ɗana, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya rantsa, ya ce ɗana nakan iya sadaukar da shi akan wannan kujerar. Ce saboda me? Ce ina 'ya'ya wajen 20 da wani abu. To don na sadaukar da ɗaya, ba 20 da wani abun ba sai su rayu ba? Amma abin nan, to yanzu gashi ya bar majalisar. To yanzu mutumin da yake zai iya sacrificing ɗansa akan wannan abin. To saboda haka, sannan kuma yana da kyau talakawa da 'yan boko, musamman ma irin ku 'yan jarida, a kafa ƙungiyoyin sa ido da kwamitoci. Ka gani, wane ya ce zai yi kaza bai yi ba, kamar da na faɗa a baya. An ba shi kuɗi biliyan kaza, ina suke? A sa masa pressure. Ka gani, a je a dubi constituency project ɗinsa, a riƙa bibiya. So duk wannan alal misali a riƙa wayar da kan talaka, domin ba abin da ɗan siyasa ke tsoro kamar media. Yawwa, so wannan shine.
To a ƙarshe, menene kake ganin za a iya yi na gaggawa al'umma su fita daga cikin wannan rashin tsaro, mummunan rashin tsaro na abincin da al'umma suke za su ci a Najeriya?
Kawai al'umma su fito su yi ta zanga-zanga ba dare ba rana, kada su ɓadda kayan gwamnati, kada su rusa wani abu, kar su zagi kowa, sannan kuma su kare kansu, su nemi kariya, su nemi ƙungiyoyin sa kai, su tsara security wanda duk wanda aka ingizo shi domin ya zo ya shiga cikinsu ya ɓata su, yawwa, ya zamana akwai wasu mutane da suke sa ido a gefe su riƙe irin wa'innan mutane. A riƙa wannan zanga-zanga successfully, domin ba wani yare da ya fi zanga-zanga da bore ga mai mulki, ga azzalumin mai mulki sama da wannan bore da wayar da kai da ke wa'innan, ake kiransa da criticism, ya ke kiransa da Hausa? Sukan lamiri. A fito ana sukan lamiri, ana nuna ba a yadda ba. Sannan kuma su malamin, akwai wani da ya magana kwanakin baya yake cewa malamai ce duk malamin da ya kuskura ya faɗi magana akan ɗan siyasa, ai ya ce kar a yi zanga-zanga ba kyau, a rikito da shi. To a riƙa irin wannan maganganu wa malaman addini, 'yan siyasa. Yes, muna da malamai mu dai na Allah da Annabi wanda suke ba san ma inda ma duniyar ta nufa ba. To amma wanda ake amfani da su yanzu ana cin zarafin talaka, to su ma alal misali talaka su nuna rashin yadda da su, su musu bore.
To a ƙarshe, ban sani ba, kana da wani kira da za ka yi ga al'umma ko wani abu da ni ban iya tunowa na tambaye ka ba?
Ok, to a ni ake kira al'umma da zan yi shine al'umma su tashi su nemi ilimi. Ba na ce wai ka je ka yi firamare, ka yi boko, ka yi kaza ka, a'a. Ka yi ilimin gwagwarmaya yadda za ka ƙwato 'yancinka. Ka bincika ya Malam Aminu Kano ya rayu, ya su Lili Gabari Allah ji ƙan rai suka rayu, ya su Sa'adu Zungur suka rayu, ya su wannan Dr. Nnamdi Azikiwe, yawa, ya aka yi aka gina al'ummarsa. Ka gani? Yawwa, domin mu Arewa mun yi rashin sa'a, hatta shugabanninmu na baya ba su taka mana abin kirki ba. Yayin da Awolowo ya ce a ƙarni guda, a rabin ƙarni, a kwatan ƙarni zai tada lauya 4,000 a kowane ƙarni. Har ya zo, sorry, 40,000 yake so ya tayar a rabin ƙarni lauyoyi.
Zai samu likita 40,000 a rabin ƙarni, zai samu kaza, zai samu kaza. Kani Inyamurai aka yaƙin ba aka watsa su, suka zo suka gyara kansu, suka koma 'yan kasuwa. To amma shi ɗan arewa, lokacin da aka samu daman nan, me muka abin ɗinsa? An ce prime minister mu na lokacin sai ya tara makaɗa duk daren Juma'a, zai tara makaɗi 1000 su zo suna masa goge da garaya da wa'annan da shirmatakun, wanda kuɗin da ya kamata da an gina Ahmadu Bello, jami'ar Ahmadu Bello kamar guda biyar, duk kuɗin aka kashe su wajen garaya da goge da abin da kama da irin wa'annan shirmatakun. To ya kamata a 'yan arewa suna da koyi, abin koyi irin su Malam Aminu Kano. Yawwa, suna da abin koyi irin su malaminsa Malam Sa'adu Zungur, suna da abin koyi irin su marigayi Lili Gabari, irin su Gambo Sawaba, suna da abin koyi irin su 'yar autansu ta wannan zamani, Malama Naja'atu Bala Muhammad. Yawwa, so wannan shine kirana ga jama'a, su bi hanyar gwagwarmayan wa'annan mutanen da na ambata suka bi, sai su bi wa'annan hanyoyi, insha Allah za a cimma nasara.
Mun gode, Malam Abdullahi, da fatan za a amsa mana gayyata in muka a ɗauko wani maudu'in domin a bamu irin wannan gudunmawa. Allah ya saka da alheri.
Na gode ne ma da aka yi tafo, aka yi takanas ta Kano, aka zo aka same ni. Na gode da wannan girmamawa, sama da mutum 1000, amma aka ga ni na cancanta. Salamu alaikum.
To, assalamu.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma.